Gwamnatocin nan da muke fama da ita, wadda a gwamnatin da muke ciki ake cire tallafin man fetur saboda ɗan abin da ake bayarwa don tallafi yana ƙoƙarin ya gagara. Ake cire tallafin wutar lantarki saboda shi ma yana ƙoƙarin ya gagara. Ake wasu abubuwa da dama. To daga ƙarshe appointment, ko in ce aikin yin, yana ƙoƙarin ya gagari mutane. Domin a da a baya in ka je garurruka karkara, gari mai mutane population kamar mutane 50,000, za a iya ce maka da gidan wane da gidan wane akwai masu digiri. Amma za ka iya samun anguwa cikakkiya da ba mai digiri. To amma yanzu masu digirin sun fi marasa shi yawa ma a level na shekarunsu. To kaga idan gwamnati ta ce kowa sai ta ɗauke shi aikin yi, kana tunanin za ta iya ɗauka duka? To saboda haka matasa ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu tashi mu tsaya. Mu tashi mu tsaya mu nemi abin yi da karin kanmu.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Ambassador Ali Magaji, ɗan Isan Gabarin, ɗan Malikin Jajuwal, kuma mujaddadin ajiyan Bauchi na farko. Ni mutumin Gabarin ne, ƙaramar hukumar Darazo da ke jihar Bauchi. Sa'an nan na yi karatuna a jihar Bauchi cikin garin Gabarin zuwa Gwamman College Special School Azare. Sa'an nan na tafi Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Na karanci ɓangaren fannin noma. Na yi crop production, na yi first degree na a wannan waje. Sa'an nan na yi PGD Animal Health and Production. Daga nan na sake converting zuwa agronomy a mataki na MSc nawa. Sa'an nan na riƙe ƙungiyoyi da dama, tun daga kan ƙungiyoyin ɗalibai har muka kai ga ƙungiyar matasa, wadda ita ce ƙungiyar matasa guda ɗaya tallin tal da gwamnatin tarayya ta yi recognizing a matsayin apex body na ƙungiyoyin matasa a faɗin Najeriya, wato National Youth Council of Nigeria. Na riƙe National Program Officer a wannan ƙungiyar. Sa'an nan na yi gwagwarmaya da dama a rayuwata. Wannan shine a taƙaice.
Tunda ka yi batun matasa, mu shiga kan ɓangaren matasa. Ya yanayin tasirin da kuka bayar lokacin da kuke wannan gwagwarmaya?
To, ka san idan aka ce matashi, matashi dai shine mutumin da yake da ƙarfi a jikinsa, tun daga mutumin da ya soma daga shekara 18 a mataki na haihuwa har izuwa shekara 35. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya waɗanda muke amfani da constitution, wannan shine yake range na matasa. Matasa kuma a al'ummance a wannan zamani su ne mutanen da idan suka gyaru, al'umma ta gyaru, idan suka lalace, al'umma ta lalace. Lallai idan ka bibiyi biranenmu, misali nan birnin Kano ko irin birnin Bauchi ko wasu wurare daban-daban, za ka ga irin yadda matasa da suke zaune a gidaddaji, wasu sun yi karatun boko sun dawo sun zauna a gida, wasu kuma ba su samu damar tafiya karatun boko ba. To irin waɗannan mutanen su ne za ka gan su a zaune. Idan suka kashe zuciyarsu, to al'ummar za ta mutu kuma su kansu za su mutu. Dalilin da yasa nake faɗa maka haka shine, za ka ga da dama daga cikin irin matsaloli da za ka ji ana cewa na sara suka ko dabanci ko kuma wata harkoki wadda ya shafi fyaɗe ko wani abu mai kama da haka. Mafi yawa kashi 95 ko 99 cikin 100 matasa ke aikata irin waɗannan abubuwa. Layin da ya shafi shiga harkokin zinace-zinace, shaye-shaye da sauransu, su ma matasa ne. To me yake jawo irin waɗannan abubuwa? Abubuwan da yake jawowa, magana ta gaskiya, shine rashin zamowa committed akan abubuwan da za su na gabatarwa yau da gobe. Idan matashi ya zamo ba shi da lokacin kansa, yanzu kamar ni da nake maka magana, ni dai matashi ne har a karin kaina a yanzu haka. Ina da mata ɗaya, ina da yarinya guda ɗaya, amma still ni matashi ne. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina zaune, na yi karatun boko har mataki na MSc, amma ban haƙura ba, na ce dole sai gwamnati ta sama min aikin yi. Sai na tashi a tsaye da ƙafata na rungumi harkar noma. A wannan harkar noman da nake yi ne, ina yi ina samun experience, ina yi ina samun experience, ina yi bana gane ma me nake. Har na kai matakin da idan na yi noma ina iya gane cewa na samu wata reasonable riba. Daga nan tun ina yin ta damina har na soma shiga ta rani, har na soma shiga ta rani.
Yau tun 2018 na gama jami'a, daga 2018 zuwa yanzu muna da shekara 6. A wannan mataki na wannan shekara 6 gaba ɗaya, idan da na tsaya cewa sai gwamnati ta ɗauke ni aiki, kana tunanin zan iya ciyar da kaina? Ballantana in ciyar da iyalaina? To ƙarƙashin haka sai na tashi a tsaye, sai na ci gaba da hidindimu na gwagwarmaya ta ɓangaren noma. Idan ka tambayi manoma da suke harkar noma, za su tabbatar maka da cewa wannan sana'a ce mai wahala, mai wahalar gaske, amma sana'a ce mai amfani kuma sana'a ce mai tasiri. To saboda haka ni tunda wannan shine profession da na fi wayo a cikinsa, ina sai da kayan gona, na shiga harkar kasuwa, ina gwadawa ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu, tun ban kai matakin na zauna a shago ba har na kai matakin da nake iya zama a shago, nake waye, nake waye, nake waye.
Wai duba da an yi gwagwarmaya a baya tun daga makaranta har zuwa matakin bayan kammala karatu, akwai wani ƙoƙari da kuka yi domin ganin cewa kun wayar da matasa domin su yi ƙoƙarin su tsaya da ƙafafunsu kafin zuwa wannan
Yanzu kamar yadda kake faɗan wannan maganar, ni ne immediate past national president na Youth Gamji Memorial Youth Association, Gamya National Body. Ƙungiya ce da take da alaƙa da matasa zallan na arewacin Najeriya. Ko da kana da alaƙa da harkar sarauta ko kuma baka da alaƙa da ita. Ai premier mu na arewa shine Sir Ahmadu Bello Sardauna. To mun yi ta ne in ko in ce saboda tunawa da shi da waɗanda suka yi gwagwarmaya don ci gaban arewa. Tunda shi kansa Gamjin mun ɗauki sunansa ne mun laƙaya. To abin da nake so ka gane shine wannan ƙungiyar ta yi ta ƙoƙari ne wajen wayar da kan matasa su guje wa zaman banza, su rungumi aikin yi. Domin a wannan zamanin gwamnatocin nan da muke fama da ita, wadda a gwamnatin da muke ciki ake cire tallafin man fetur saboda ɗan abin da ake bayarwa don tallafi yana ƙoƙarin ya gagara, ake cire tallafin wutar lantarki saboda shi ma yana ƙoƙarin ya gagara, ake wasu abubuwa da dama. To daga ƙarshe appointment ko in ce aikin yin yana ƙoƙarin ya gagari mutane. Domin a da a baya in ka je garurruka karkara, gari mai mutane population kamar mutane 50,000, za a iya ce maka da gidan wane da gidan wane akwai masu digiri, amma za ka iya samun anguwa cikakkiya da ba mai digiri. To amma yanzu masu digirin sun fi marasa shi yawa ma a level na shekarunsu. To kaga idan gwamnati ta ce kowa sai ta ɗauke shi aikin yi, kana tunanin za ta iya ɗauka duka? To saboda haka matasa ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu tashi mu tsaya. Mu tashi mu tsaya mu nemi abin yi da karin kanmu.
Kai a matsayin
Neman abin yi bai zama wajibi sai kana da kuɗi a hannunka kaɗai ba. Yanzu misali ina da misalan attajirai masu kuɗi da na san su da dama, wadda wani a ƙofar shagon babana yake da ku, yanzu haka ya zama babban attajiri. To akwai su da yawa irin wa'annan, wadda wani kawai yakan fita ne ya ɗan yi dako, ya ɗauki kaya ya ba da wannan, ya yi waye ya yi waye don ya samu abin da zai ci. To amma yanzu ya zama wani. Amma kana kwance kai ka damu cewa sai ka zama likita, ko sai ka zama pharmacist, ko sai ka zama babban ɗan jarida, ko sai ka zama wane, ko sai ka zama wane, sai ka hau motar da wane yake hawa. Daga ƙarshe sai ka koma bin wani ɗan wani, kuna ƙoƙarin ya za a ya je ya sato wasu kuɗaɗe a wajen mahaifinsa a zo a yi amfani da shi.
Wai to kai a naka ɓangaren, wata gudunmawa kake bawa matasan domin ganin ka ƙarfafe su?
Duk damar da na samu nakan kirayi matasa 'yan uwana su fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, su fito su shiga harkar noma. Saboda ita ce a matsayinka na matashi ɗan arewa, ita ce harkar da ta fi maka sauƙin shiga. Za ka iya shiganta bana a ce iya fuloti ɗaya za ka noma, ba ma hekta ba, iya fuloti ɗaya za ka noma. Ka je ka noma ta koda da hannunka ne. Kar ka ji baƙin cikin cewa yau kai kayi karatu ka wuce matakin sakandare ko kayi diploma ko kayi wani abu. Neman abincinka kake, baka san a ina abincin naka yake ba. Idan kai wannan, in Allah ya cishe ka abin da ka noma, ɗan abin da ka taɓa sauran bashi a matsayin jari. Wata shekarar ka sake shiga da shi, wata shekarar ka sake faɗaɗawa. Yanzu kamar ni da nake magana da kai, a aikin rani muna gyara abin da bai gaza hekta 20 ba. Kuma ina riƙe da gonaki na mutane, wadda aikin ranin da muka yi na bana ina riƙe da gonakin mutane ya kai wajen hekta 40 da wani abu. A aikin damina ko in na faɗa ma hectares ɗin sai ka sha mamaki. Saboda aikin rani yana da buƙatar lokaci fiye da wannan na damina. Yanzu za ka yi zuwa in kai nomar kai rage a dawa ko wani abu mai kama da haka, in ka dawo gida Ba za ma a koma ba sai an ɗan samu ruwa ba kwana 2 kwana 3 ka je ka gewaya, in dai ka seta abinka. To aikin damina tsakanin gona ta da gonakin da muke riƙe da su ta doshi hekta 100. To kaga ba nasara ba ne gare ni, ba nasara ba ne ga waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashina. Yau duk abu in ya taso zan kira mutum in ce masa to za mu je za a sassabe waje kaza, za a gyara waje kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ku shirya gobe za a tafi shuka, ku shirya gobe za a je kaza. Yanzu yau na zo Kano, communicating kawai nake da mutane na, duk da cewa Bauchi an samu ruwa, amma ina ta magana da su cewa lallai za a je a gyara waje kaza, kuma an je an gyara wuraren. To saboda haka muna kiraye ga 'yan uwanmu matasa masu ƙananan shekaru, muna da lokaci ba wai ba mu da shi ba. Kuma idan kai noman nan zaka taimaki kanka, zaka taimaki iyayenka, zaka taimaki na kusa da kai, musamman noma da ta shafi abin da za a ci, shinkafa, masara da sauransu. Ina ba mu ƙarfin gwiwa kuma ina nema Allah ya sa mutanenmu su fahimta, mu gudu tare mu tsira tare.